Wa man wala wa ba'd. To, tambayoyi da yan uwa hukar turo, ga wannan dan uwa yake cewa Allah ya kara wa malam lafiya da tsawon rai. Amin. Dan Allah malam, kashi nawa ne addu'ar shiga masallaci da kuma fita daga masallaci? To me ban gane abin da yake nufi da kashi nawa ba. Nau'i nawa yake nufi? Nau'i nawa, kala nawa. Akwai hadisi biyu ne, da hadisin Abi Huraira, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. To sai kuma hadisin wannan, ina jin hadisin Abi Huraira ko hadisin Abdullahi bin Amr. Sai kuma hadisin Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wadda ta ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai shiga masallaci ya ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. To mutum ya hada, sai mutum ya hada dubiyun, mutum ya hada dubiyun domin samun alherin da ke cikin kowanne daga ciki. Wajen fita kuma shine a bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi wa as'aluka min fadlik wa asimni allahumma min ash-shaytanir rajim. Wato dan littafin nan Hisnul Muslim da aka tattara addu'an nan, addu'o'in nan, jama'a a kula da shi. Dukkan waɗannan addu'o'i yayi ƙoƙari bawan Allah ya tattaro su daga cikin littafan hadisai, a waɗanda kuma yake yayi bakin ƙoƙari ya zamanto ingantattu ya kawo. Kuma wanda ya kawo ɗin daban-daban da sigogi daban-daban, babu laifi mutum ya haɗa su. Ba yana nufin in kai wannan bai halatta kai wancan ba, za a iya jam'i tsakaninsu. To sannan tambaya ta biyu, wannan ya ce malam Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da wadata, Allah ya ba wa hajiya lafiya, amin. Ya ce tambaya malam, ni ina sana'ar sayar da waya, kuma nakan sai filaye wato ploti, duk shekara nakan fitar da zakka. Amma yadda nake yi shine yadda na sayi wayoyin ba wai yadda zan sayar da su ba, saboda ribar ba ta da kai. Haka ma filaye, yadda na saya ba yadda zan sayar ba nake lissafawa. Malam don Allah hakan na yi daidai? Saboda wani malami ne ya ce min hakan shine daidai. Na gode, Allah ya ƙara lafiya, amin. Eh, yanda kake yi ba yanda wannan daidai ne, ba yanda ka saya zaka kimanta ba, za ka yi lissafi ba. In ka tashi lissafi, za ka yi lissafi ne da yanda ake sayarwa a kasuwa, kimar su a kasuwa. Yanda kai in ka siyo wayoyin nan a kuɗi a 100,000, amma ka san irin wannan wayar 120,000 ake sayarwa, ko da an zo saya a wajenka aka baka 115,000 ko 110,000 ma za ka iya sayarwa. Amma za ka yi lissafi ne akan cewa inda ake sayar da ita a kasuwa shine 120,000, to shine kimata a wajenka. Haka zalika fili, idan fili shi ma wanda yake sayan fili da yake kamar yadda muke bayani wajen zakka filaye, wanda yake sayan filaye yana sayarwa, in ya tashi zakka zai duba kuɗin da suke hannunsa da kuma kimar filayen. To kimar kuɗin filayen za ka yi amfani da kimar su ne a yanda ake sayar da su, yanda idan dillalai suka tashi sayarwa za a ce wannan shine kuɗinsa. Yawanci suna yin kuɗi uku. Akwai kuɗin da in an tashi na gaggawa za a karya shi a sayar, akwai kuma kuɗin da yake in ana son a ci riba sosai sai an saurara, sannan akwai wanda yake tsaka-tsaki. To na tsaka-tsakin za ka ɗauka, khairul umuri awsatuha. To sai ka ɗauke shi, wannan shine kimar da za ka yi lissafi da shi don ka fitar da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan ya ce Allah ya ƙara mana lafiya, assalamu alaikum, ina da tambaya. Mace ce ta rasu ta bar ƙannanta guda bakwai, amma ba ta da ɗa ko ɗaya na sunna.
Na sunna.
Na sunna.
Eh, ɗa ko ɗaya na sunna, wai ma'ana ba ta yi aure ba.
Ba ta da ɗa ko ɗaya na sunna. To amma kafin ta yi aure ta haifi ɗa namiji, shin yana iya samun gadonta? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kwarai zai ci gadonta, shine asibinta, shine wanda zai zamanto asibi. Saboda haka ƴan uwanta guda bakwai waɗanda suke ƴan uwanta, su ƴan uwanta, ƴan uwa ba su da gado.
Tunda akwai ɗa. Yan uwa ba su da gado tunda akwai ɗa, ba kalala ba ce. Saboda haka dukiyar gabaki ɗaya ta ɗanci. Na'am?
Abba ne yake cewa wai kafin a aure ta ne.
Ba ɗanta ba ne? Alwaladu lil firashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alwaladu lil firash. Ɗa na shimfiɗar da aka haife shi ne, ɗan shimfiɗar da aka haife shi ne. Saboda haka ɗanta ne. Ɗanta ne, ba abin da zai raba shi da hukuncin ɗa. Shi zai ci gadonta, saboda haka dukiyarta ga baki ɗaya tasa ce. ‘Yan uwanta guda bakwai ba su da ko sisi. Ai ɗa ne, duk da yake ba ɗan sunna ba ne kamar yadda ta faɗa. Kuma sai ta je ya tai mata addu'a. Na'am? Wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. A dan yi musu, shine ake ce mai yayyafi, radahu ba? Radahu. Ana yin yayyafi, sai ya dan yayyafa musu. Ana yi. Shine cinye du. Ko? Na'am. To sannan wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama tare da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, shawara nake so a bani da kuma jan kunne. Malam, ni ne matata ta ɗauki wayata ban sani ba, ta yi bincike sai ta ga wani chat da hoton wata yarinya a ciki da kuma voice na cewar za mu haɗu da yarinyar, har da faɗin wasu maganganu wanda ba su dace ba. To amma kuma shi wannan chat ɗin ya kai wajen shekara 2 da yinsa, kuma ba ma tare da yarinyar yanzu. Kuma tsakanina da Allah bayan wannan babu wani abu tsakanina da wata mace. A yanzu haka ma ta koma gidansu tana cewa ita ba za ta dawo ba ko yaushe, sai dai a text na cewar, sai dai text cewa na in ba ta takardarta. Sai na yi yunkuri zan rubuta takardar, sai na yi tunanin yarinyar da ke tsakanina da ita, wato 'yarmu wacce bata kai shekara 2 ba. Malam, shine nake buƙatar shawara da kuma addu'a." To, sai ka yawaita istighfari, ka yawaita istighfari. Wannan shine aƙibar saban Allah. Shi saban Allah yana kawo wa mutum wahala a rayuwar duniya da kuma rikicewar al'amuransa. To amma maganin dukkan irin wannan istighfari. Ka yawaita istighfari, kai ta tuba, kai ta sadaka, kana ta kyautata ma iyayenka, kana ta taimako, kana ayyukan alkhairi. Insha Allah, Allah zai karkato da zuciyarta. Sai ga cikin ruwan sanyi ma ta zo ta ce to ta yadda ka tuba, ta dawo a daidaita. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan uwa marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai daga cikin 'yan uwanmu wanda yake cikin wannan majalisi yana fama da ciwon baya, muna roƙon Allah ka yaye masa, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai ɗan uwa Alhaji Yakubu Adamu, shi ma ya haɗu da rashin lafiya, yana kwanciya a asibiti, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗaya daga cikin 'yan hizbanmu an kai matarsa asibiti, ita ma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Masu neman addu'a akan kuɗaɗensu da suke hannun mutane, kan Allah ya fito masa da su, Allah ya ɗora shi a kansu. Akwai wanda su ma an yi musu nau'i na zamba, kuɗaɗensu suna hannun waɗansu, muna roƙon Allah ka kwato musu haƙƙinsu daga wajen wanda suka yi musu zamba. Akwai wanda matarsa tana hannun 'yan kidnapping, Allah kuɓutar da ita. Allah, addu'ar da muke yi akan waɗanda suke a hannun waɗannan maɓarnata, muna roƙonka Allah ka amsa musu, Allah ka amsa mana. Akwai ɗan uwa wanda yake bin wannan karatu baya ƙasan nan, shi ma ya samu ƙaruwa, muna roƙon Allah ya albarkanci ɗan da ya bashi, Allah ya sa shi a cikin salihan bayi. Akwai daga cikin 'yan uwa ma wanda shi ma matarsa ta haihu, ya sanya ma 'yar suna Khadija, muna roƙon Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta a cikin salihan bayi. Akwai ɗan uwa wanda yake ma'abucin wannan majalisi, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, Ɗazu-ɗazun nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Mahaifiyarmu da ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Akwai ɗan uwa da ya yi garanta akan wani, har yanzu bai ba da kayan da aka yi masa lamuni a kai ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa mafita, Allah ya sa ya dawo da kayan. Masu neman aiki, muna roƙon Allah ka yassare musu. Wanda suke jarabawa, Allah ka ba su nasara. Wanda za su yi nan gaba, Allah ka ba su nasara. Akwai ɗan uwa wanda shi ma mai bibiyar wannan karatu, Allah ya masa falala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa albarka, kuma Allah ya tsare shi daga sharrin masharrata. Allah ya dawamar da sutura a gare shi. Allah ya kare shi da kariyarsa. Allah ya taimake shi da taimakonsa. Muna roƙonka ya Allah, dukkan waɗanda dukkan buƙatunmu wanda suke halartar wannan majalisi na nan kusa da na nesa, Allah, mun halarci wannan majalisi a cikin wannan ɗaki da rahamarka take sauka, sakina take sauka, kuma mala'iku suke lulluɓe su. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki, ka san buƙatunmu, ka biya mana buƙatunmu. Allah, dukkan irin abin da bayinka salihai suka nema daga wajenka, mu ma Allah ka ba mu. Dukkan abin da bayinka salihai suka nemi tsari daga gare shi, Allah ka tsare mu, ka kare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.